Lallai tausayawa waɗanda suke ƙarƙashinka, sawa'un ma'aikata ne a ma'aikatarka ko malamai ne a makarantarka ko wasu suna gina maka gida, wajibi ne ka kula da haƙƙinsu, ka nisanci zaluntarsu. Domin idan ka tausaya musu, Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma zai tausaya maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, irhamu ahlal ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya, ku ji ƙai na waɗanda suke ban ƙasa, wanda yake sama zai tausaya muku, zai yi muku rahama. Al'imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi kuma malamai sun inganta shi. Daga Jarir ibn Abdullah, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man la yarham la yurham. Wanda baya jin kai, baya tausayawa, shi ma ba a tausaya mishi. Wane ne ba zai tausaya mishi ba? Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullahi ɗan Umar yake cewa, a'tul ajira ajra qabla an yajiffa araqu. Ku baiwa wanda kuka ɗauke shi ya yi muku wani aiki da lada, to ku ba shi haƙƙinsa kafin gumin shi ya bushe. Al'imam Ibn Majah ya rawaito, kuma al'imam Al'albani ya inganta hadisin. Kun gani kenan, baiwa ma'aikata haƙƙinsu, sauke wannan nauyi, nauyi ne mai girma. Kada ka zamto mai zalunci, saboda yayin da mutum yake zaluntar ma'aikatan da suke ƙarƙashin shi, kada ya tsammani yana da ƙarfi, yana da ta cewa, ko sun kai ƙara yana da lauyoyin da za su ba shi kariya. To fa ya sani a ranar gobe ƙiyama za a karɓa musu haƙƙinsu, ladan shi za a karɓa, in ma yana da abubuwa na lada kenan a maida musu, a ba su wannan haƙoƙi. Saboda haka mu zamto masu sauke nauyin da ya rataye a wuyanmu. Kana shugaban wata makaranta ne, lokacin yin albashi ya yi, ka bai wa ma'aikatanka haƙoƙinsu. Malamai da suke karantarwa kada su yi ta kuka a ce suna bin bashin wata ɗaya, wata biyu, wata uku, kuma akwai wannan haƙƙin, kai kai ta jin daɗinka kana morewa, amma su baka ba su haƙƙinsu ba. Hakan nan a ma'aikatarka sun yi maka aiki, a yi ta jinkirin biyan albashi, kai ma ka ji tsoron Allah ka gyara. Hakan nan gwamnati ma da take da ma'aikata a ƙarƙashinta ta ba su haƙƙinsu kafin guminsu ya bushe. Wannan duk faɗakarwa ce ta musulunci, kuma duk wanda yake da wani da yake ƙarƙashin shi, ma'aikata ne masu shara a gidanka, masu wanke-wanke, masu tsabtace gida, masu gyara fulawa, a ba su haƙƙinsu kafin guminsu ya bushe. Nan ana nuna maka ne ka gaggauta ba su haƙƙinsu lokacin da kuka yarjejeniya. 29 ne na wata, 30 ne, 25 kuka yarjejeniya, ka ba su haƙƙinsu a wannan lokaci. Son samu ma kafin lokacin ka yi musu falala, ka kyautata musu, ka tausaya musu, ka ba su haƙƙinsu, kai ma za ka girbi alkhairi a ranar gobe ƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala nake roƙo da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da ya rataya a wuyanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan ayyukan da muke na alkhairi, ya gafarta mana kurakuran da muke yi, ya ji kan magabatanmu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ya Allah, ka hore mana ilimi mai albarka da mu da 'ya'yanmu da iyalanmu da al'ummanmu gabaki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.